Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙatar ke nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dishe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina so mu auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya amman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba, kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babba kayan.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku saki da dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai dama can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Sassan jiki duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka, bare in abin ya dame ka Ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun taken mutum.
Hajiya, ina mai gidan nata?
Baya nan, ya je yin wasu uzurrurruka.
Da akwai matsala matuƙar ba ku mai da hankali akan larurar wannan baiwar Allah ba. Ciwon ya riga ya ci jikinta.
To me yake damunta dan Allah likita?
Hajiya, ke me tsakaninki da ita?
‘Yata ce, ni ce mahaifiyarta, ni na haife ta.
To magana ta gaskiya ina da buƙatar mijinta, in mun tattauna kya ji bayani daga baya.
Mijinta baya nan.
Girma irin na
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umma sannunku. Ya mai jiki?
Masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka.
Ai ba tsayawa za ka yi kana kallon ta ba ai.
Umma, me ya faru kuma?
Faɗa za ka yi a gaban mahaifiyarka da bakinka. Babu ƙudurin yi ma ‘yata kishiya a cikin zuciyanka. Saboda babu yadda za a ce ciwon zuciya da damuwa su zauna inuwa ɗaya. Kuma sanin kanka ne Ahmad. Kishiya matsala ce wacce tafi gidan haya.
Ke kuma awa da zaki bashi umarnin keta umarni na.
Sawun giwa ne taka na raƙumi.
Ahmad,
Na Umma.
ina so ka tabbatar mata da alkawarin da na ɗauka na ɗaura maka aure a cikin satin nan. Kuma ɗaura maka aure babu gudu ba ja da baya. Idan ma ciwon zuciyar da yake damunta, to abin ne ta da shi.
Bilkisu.
Firdausi.
Gaskiya ko ji nake kamar na jawo maganar auren nan naki da Alhaji Dukku ta matso kusa.
Saboda me?
Saboda na kosa mana na samu inda zan dinga zuwa ina baza komata na yadda nake so.
Ban gane ba. Ban gane baza koma ba, kamar yaya?
Da na ji kwaɗayina ya motsa, zan kwaso kayana na zo na maki kwana 2. Saboda ina da tabbacin duk abin da nake so na jin daɗi a duniya zan same shi a gidanki.
Firdausi kenan. Ke da zaki addu'a Allah ya kawo miki naki, ke ma ki auren ki ki huta?
Ni kaina na fi son na yi auren. Ke kan kin san mazan wannan zamanin. Ba da aure suke zo maka ba, da wata buƙata ta can ta daban.
A'a Firdausi, kar mi haka da ke. Ke ma akwai irin waɗanda suke zuwa suke son ki da aure. Kawai dai inda na fuskance ki kin fi son wanda zaki aura ki sakata ki wala. Amma in ban da wannan dalilin, ko Mubarak kika bashi ƙofa, shi ma zai zo ai.
Me kuma haka Bilkisu?
A'a, au magana da na faɗa miki ne ta ɓata miki rai? Allah ya baki haƙuri.
Ba magana da kika faɗa min bace ta ɓata min rai, cewa na auri Mubarak shine ya so min rai. Tsakanina da Mubarak, me na sama ya ci bari ya bani ƙasa. Idan ya aure ni da me zai ci da ni? Da shekarun shi koko da me?
A'a Firdausi, Mubarak fa yana da sana'a, kuma zai iya ci da ke ai.
To duka jarin sana'ar nashi nawa yake dan Allah?
A'a Firdausi, jarin sana'a shi zai iya ci da ke idan har muka cire son zuciya.
Sai dai na yi rayuwar maneji. Ni kuma a harkar aure ba na so na je inda zan sha wahala. Na fi so na auri wanda zai buɗe min bakin aljihun shi na yadda nake so na wataya, wanda duk wata akalla ina da alat ɗina. Wanda kuma idan na tambaye shi ba zai tsaya ya zauna yana min tambayar kwakwafi yana cewa me zan yi da shi ba.
Firdausi kenan. To ki gane wani abu, ba lalle ba ne kowa yake samun abin da yake so a duniya.
Dole ki faɗi haka mana, tunda kika samu irin mijin da kike so, ni ma zan samu.
Kamar yadda baki cire tsammani ba, ni ma ba zan cire ba har sai na samu insha Allah.
To shikenan. Abin da nake kalle miki, abin yana buƙatar juriya ne.
Zan iya jurewa fiye da yadda kika yi. Ni dai kawai ki min fatan alkhairi.
Firdausi kenan. To Allah ya ka babban rabo.
To amin dai. Tun farko da haka kika faɗa, da bai sa kin buɗe sabon shafin tattaunawa da muka yi wanda yake sa na yi tunanin ko ba kya son na yi gam da katar kamar yadda ke ma kika yi.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara.
Ahmad.
Aisha, wani tunani ne yanzu, ko in ce wani shawara ne ya zo mini yanzu. Na ce me zai hana mu wuce da ke can gida? Idan kika samu sauƙi, albashi bayan kwana 2 kika samu sauƙi, sai in dawo da ke ɗakin ki ko?
A Umma. Tunda dai na ji sauƙi kuma zan iya yin abubuwa da dama, ai gwara kawai in koma ɗakin mijina.
Aisha, ni fa ina jin tsoro yadda aka zo aka faɗa min fa ga ki can baki da lafiya. Kada a zo a faɗa min mutuwarki. Don wannan mijin naki da nake ganin so muso mishi, yadda nake ganin take-taken shi fa zai fa iya kashe ki.
Umma ki ma daina wannan magana. Insha Allahu ma babu abin da zai faru. Kuma ai addu'ar ki Umma kullum tana tasiri a kaina.
Haka ne. To shikenan.
In ka kai ta, ka dawo ina son yin magana da kai. Kar ka mu wani uzuri fa, ka zo kawai.
To shikenan, ba matsala.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka.
Gaskiya Maryam, ki ƙara yi wa Allah godiya. Domin duk inda halin dattako ya kai, wa'annan surukan naki sun wuce nan.
Ai addu'ar ki ce mama, shi yasa Allah ya kawo min ɗauki da gaggawa.
Tabbas, addu'a waraka ce, sannan kuma sauƙi ne ga duk wanda ya riƙe ta.
Wannan gaskiya ne.
Hakika gaskiya ne. Dr. Sharu ya cire tuta wanda ba kowane namiji ne zai iya tunkararsa ba. Gaskiya saboda lefe maza suna tsoron yin aure, saboda wani auren ma sai an kai lefe ake fasawa.
To lefe ne kuma abin tsoro?
Gaskiya wasu aksarin wasu matan saboda lefe ne yasa ba sa yin aure, saboda ko an kai rainawa suke yi.
Farida, lefe ai ba al'ada ba ne, kuma ba addini ba ne. Sadaki ne kawai ya zama dole. Domin lefe ko da shi ko ba shi dole za a ɗaura aure. Ai ko sadakin ma da ya zama dole, idan har akwai yarjejeniya to ana iya yin auren bashi.
Auren bashi?
Eh mana.
To Allah ya raba mu da auren bashi.
Amin.
Muna ta yin magana da Umma, kin yi shiru. Ko dai yau azumin magana kike yi ne?
To ni me zan ce?
Ki ce komai, a yau ranar ki ce, amaryar dakta.
Kin ga Farida, tashi ku ɗauki kayan nan ku haɗu ku shiga da shi ciki. Idan masu gani sun zo a fito da su.
Kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum
Yawa Aisha, ku tako a hankali.
Eh, a hankali za ku tafi.
Yawa Aisha. Ku tako a hankali. Tako a hankali.
Kyawun taken mutum, munin ta munin mutum, mai sa'a so mutum, mai sa'a gudun mutum.
Aisha, Allah ya sauƙi. Me kike buƙata in na fita in zan dawo sai in tawo miki da shi? A ki faɗi mana in kina buƙatar wani abin sai in tawo miki da shi in na fita zan je in dawo.
Ka dawo ina? Na ce ka dawo ina?
Umma.
Yanzu ma haka za ka yi a cikin wannan halin da take ciki ka tafi ka bata?
A Umma. Ai yanzu ma saboda na ga kina nan ne shine zan je in dawo saboda ba zan daɗe ba. Saboda mama ce ta kira ni ta ce tana so za mu yi magana da ita.
Amma kada ka manta, hakkinka ne ka kula da Aisha tare da guje ma duk wani abin da zai ɗaga mata hankali.
Haka ne Umma.
Ka yi sakaci a karo na farko. ‘Yata ta kamu da ciwon zuciya ta sanadiyarka. Amma ina so ka sani, ba zan ɗauki wannan sakacin naka a kanta ba. Ka tashi ka je kiran mahaifiyarka. Kada ka ce na hana ka bin umarnin mahaifiyarka. Idan ka ji ka gama da ita, ka dawo ni ma ina da magana da kai.
To shikenan Umma. Na gode. Bari in je. Aisha, bari in je in dawo.
Doctor, na ga tun ɗazu bakinka ya ƙi rufuwa.
Kai ko ta yaya bakina zai rufu? Saboda yanayin da nake ciki, Maryam kalaman da take min da kulawa, ta yaya bakina zai rufu?
Ai kaga da ka miƙa lamuranka wurin Ubangiji, sai ya dawo maka da madadinta.
Ai baka san wani abu ba. A duk lokacin da ina tare da Maryam, ta neman wasu zantuttuka masu daɗi da kulawa. Kawai kallon Yasmin nake a gabana.
To Allah ya kai mu ranar biki.
Amin ya rabi. Hello. Adda, ina da yi fatan lafiya ko?
Lafiya ƙalau, ba komai. A'a, wai daman wani abu kake yi ne yanzu a gurin aikin?
A ina ga yau saboda ba ni da aiki da yawa, zuwa ƙarfe 4 zan rufe ofis, zan zo gida.
Daman dai wata muhimmiyar magana ce nake so mu yi da kai idan ka dawo.
Adda, wace magana kuma? Allah ya sa dai lafiya.
A'a, ba wata matsala ba ce. Abin daɗi ne, magana ce mai daɗi.
A to Adda, alhamdulillah. Adda, ko daina to yanzu ne?
Kar ka damu kanka. Idan ba yanzu za ka taho ba, kana da feshen, ka tsaya ka saurari feshen ɗinka. Idan kuma daman ka tashi ne, to kana iya tohowa yanzu, ba abu ne na gaggawa ba. Idan ka zo sai ka neme ni mu tattauna.
To shikenan Adda, ba komai, sai na zo insha Allah.
To shikenan, to na gode, Allah ya ma albarka, Allah ya tsare. Sai ka iso, a iso lafiya.
Umma ce ta kira ka?
Mama ce ta kira, wai tana son gani na a gida.
Allah dai ya sa lafiya.
Ta ce ba komai, wai kawai magana zai.
To shikenan.
Ah, dama ni yanzu nake so in wuce, kuma gashi na bar mota a gareji. So shine nace idan ka shirya sai ka wuce da ni.
A gaskiya ina ganin sai dai ka yi gaba saboda akwai patient da suke jira na emergency, kaga dole sai na duba su kuma ban san minti nawa zan ɗauka a kansu ba.
Angon Maryam.
Wannan ka samu mic ka bi ko ina gida-gida da kasuwanni ka faɗa, wannan haka yake.
To ai shi yasa na faɗi, na ƙara faɗin kamar yadda kace a faɗi.
Shi yasa duk sanda ka zo gurin nan in ba kai mun maganar Maryam ba, ni kaina ba na samun nutsuwa.
Ahmed,
Na'am Umma.
ina jin ka. To yanzu wani mataki ka ɗauka akan sharaɗin da na ɗora maka na ƙarin aurenka?
Eh, dama Umma, na zauna na yi tunani da zuciyata, ina so in gaya miki. Da mu bari mu gaya jikin Aisha zai kasance.
Dakata, ina so ka sani duk wanda ka ga ya mutu lokacin sa ne yayi. Wani bai isa ya sauya abin da Allah ya ɗaukar masa ba a rayuwar nan. Da aurenka kullum nake kwana nake tashi a cikin zuciyata. Shi kenan gurin da ya rage mana a duniyan nan. Ina da buƙatar in ga 'ya'yanka, gidanka ya cika da 'yan dugui-dugui suna yawo. Ina so ka sani tunda matarka ba za ta iya haihuwa ba. Ba na ce ka sake ta ba ne, amma dai ya zama dole ƙara yin aure.
To shikenan Umma. Ni ba zan iya jayayya da duk abin da kika gindaya min ba. Insha Allah za a yi haka.
Ina so ka je ka sami yarinya ko wace ce ku daidaita. Domin ba na so aure ne ya ɗauki wani lokaci.
To shikenan Umma.
Dakata.
Na'am Umma.
Ina so ka sani duk wanda ya wayi gari ya gan shi a duniya burinsa ya yi aure ya yayyafa. Kamar yadda aka haife shi, shi ma yana fata ya haifa. Riba aure haihuwa, idan ka tsufa 'ya'ya su za su tallafe ka. Duk inda ka gaza su za su zo su ɗora daga inda ka tsaya. Kada ka biye wa soyayya ta kai ka tabaro ka. Duk sadda Aisha take maka bai kai ga wanda ni nake yi maka ba. Saboda soyayya uwa daban take da duk wata soyayya da take duniyan nan.
Haka ne Umma. Insha Allah burinki zai cika.
Yawwa.
Umma, ni zan wuce sai an jima.
To shikenan. Allah ba mu alheri.
Amin amin.
Garam. Fadil, an yi hatsari. To, mota ce ta yi hatsari?
A'a, jirgi ne.
A, jirgi gaba ɗaya?
Eh.
To, kai kake tuƙa shi ka sa shi hatsarin koya akai?
Eh, gashi ne yana tuƙa shi zan kai shi garuruwa.
Kai kaɗai za ka ko da suwa za ka tafi?
Har da ke da Dadi da Momi.
A a a a a, to ka kai mu ina?
Zan kai ku Saudiya.
To Allah ka nuna mana, Allah ya sa mu gani. To, Saudiya?
Har da Dubai.
Au, har da Dubai?
Eh.
A'a, to Allah ka nuna mana mu gani. Fadil, wai yanzu daɗin naka bai dawo ba ne?
Eh, bai dawo ba.
To na san daidai inda yake yanzu, kila ya kusa dawowa. Insha Allah. Kowane lokaci yanzu, kowane lokaci zai iya faɗowa. Yau kila jama'a ne suka yi masa yawa, na ga ya ɗan makara gurin dawowa.
Mama?
Maryama ta.
Na'am, hakkin fito?
Na fito, Maryam.
Sannu da fitowa.
Yawwa, sannu Maryam.
Kina nan kina ta tilawa abinki.
Na ma gama, saura na anjima insha Allahu.
Masha Allah. Maryam, na gane tun ɗazu kina ta fama fara'a. Ko dai an samu wani sabon labari ne?
Wallahi babu komai mama, kin san a duk lokacin da bawa ya karanta Kur'ani idan yana cikin damuwa insha Allahu damuwan nan za ta yayi.
Wannan gaskiya ne Maryam. Shi kaɗai ne zai zame mana hujjar da za ta sa mu zauna a hanya madaidaiciya.
Haka ne, an karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa idan fitina ta rincaɓe muku kamar wani dare mai duhu, to ina horon ku da karanta Alkur'ani domin shi kanshi mama ceto ne. Kuma mai yin ceto jayayya ne da gaskiya. Kuma duk wanda ya saka shi a gabansa to zai ja shi zuwa aljanna. Wanda kuma ya saka shi a bayansa to zai jawo shi zuwa ga wutar jahannama. Ba ma fata insha Allah. Kuma shi Alkur'ani dalili ne da yake nuni da hanya mama da ya fi dacewa. Kuma shi littafi ne da ya yi dubi da abubuwa daban-daban wanda abubuwansa ba za su lissafu ba. Kuma littafi ne wanda gano abubuwa sababbi a cikinsa ba sa tsufa. Shi fitila ne na shirya kuma haske ne na hikima.
Tabbas haka ne. Duk wanda yake neman gaskiya to ya riƙe Alƙur'ani.
Shi yasa kullum nake tare da shi, na fatan shi ne zai cece mu har aljanna.
Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu gabaki ɗayan mu Maryama.
Amin ya rabbi.
Yawwa, to idan kin idar yanzu ki tashi ki shiga daga ciki ki ɗauki abincin ki ki ci. In ya so idan zan shigo sai in shigo miki da Alƙur'anin.
To umma.
Ko kuma a nan za ki ci, bari sai in shiga in je in ɗauko miki.
A umma, bari in shiga in je in ɗauko, bana so na wahalar da ke.
A'a, kar ki damu, bari in je in ɗauko miki.
A'a, ni dai ki sha zaman ki, bari in tashi ni a ciki ma zan ci.
A'a, ke ku ba kya so ki ga na yi miki abu. Ban san me yasa ba Maryam.
A'a umma, ba haka ba ne, ai ina so in saba. Kin ga fa gidan miji zani, kuma ya kamata in naje in mai wasu abubuwan da kaina.
Haka ne kuma.
To, saboda mu san me rayuwa za ta zama mana da ni da shi yau ko gobe ba.
Haka ne Maryama. To Allah ya sa dukkanin rayuwar da za mu yi a duniya ta zo mana da abin da za mu fi ƙarfin shi, ba abin da zai fi ƙarfinmu ba.
Amin ya rabbi.
Gashi.
Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya duka. Baba Mero ba ta so na. Shi kanshi mai nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala ina son yi auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni ya takura min.
Wai ni dan Allah me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan.
Da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya umman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta, idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba, kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babbaka.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanin da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku san da dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai da ma can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa. Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya